Wata sabuwar jaruma ta zargi wani producer da yunkurin yi mata kantawaye ta gudu daga location ba shiri. Kalmar kantawaye kalma ce da ta shahara a masana'antar Kannywood da take nufin cin gumin bako kafin ya san dawan garin. Wanda an aka ce kantawaye har da maza da kan zo da kuɗin su don su shirya fim, ko kuma waɗanda suka zo da wata basira da za a dinga mora ba tare da biyan su abin da ya dace ba, kama daga marubutan labari, mawaƙa da sauransu. Sai dai ga mata tana kaiwa ga a nemi keta alfarmasa kafin a yi musu abin da suke so ko a ba su wata dama, wanda kuma mafi yawanci an fi wa sababbin shigowa kafin san dawan garin. Wasu ma ce musu ake yi in ba su yi hakan ba sai dai su koma inda suka fito, ta hakan ne kawai za su samu abin da suke so. Ko da dai 'yan fim ɗin da dama sun sha musanta faruwa hakan a masana'antar, amma wasu da dama sun tabbatar da irin hakan a lokuta da dama. Haka zalika matan da aka yi wa hakan su ma sun sha fitowa suna kwarmatawa. Baya ga haka, ana samun wasu da ba su da alaƙa da fim ɗin su ma suna amfani da wannan damar wajen yaudarar 'yan matan da kanu ƙogari da zumma shiga fim, wanda irin hakan ma an sha kamawa da dama. A wannan karan wata jaruma ce mai suna Rukayya Al'amin ta zargi wani producer mai suna Hamza Dogo Dan Dago da yunkurin yi mata kantawaye. Allah ya kiyaye ta, wanda sai Aisha Humaira ce ta bata na mota ta gudu daga location ɗin ta gida saboda ya nemi wani abu a gurinta. Ko da dai Rukayya bata bayyana ainihin inda suka yi da producer ba, amma ta yanda za a gane me ya nema, tunda ta ce da kuɗi ya nema ma aida da sauƙi, da kuma yadda ta yi gaggawar guduwa daga location ɗin, ya tabbatar da ta tsorata ne bata san haka abin yake ba, wanda kuma a ƙarshe ta faɗa hannun Sani Danja, wanda ta ce shi bai buƙaci komai daga gare ta ba.
Me ya kaki Kano?
Fim.
Ya taya?
Ta dalilin wani sunan shi Kamal Abdullahi, yana cikin wani shiri Sirrin Ɓoye a Cimugu.
Tabbas an bi taɓa rawo abu ta mabi sawu, domin kuwa tabbas a shekara 1 zuwa 2 da suka gabata, wani ƙazamin bidiyo na Malam Lawan ɗin ya karaɗe shafukan sada zumunta, inda ake ganin sa yana abin da bai kamata ba a gidan gala.
Za a fi sanin shi da haka. Ta dalilin shi na shigo fim, amma ba lokacin ba ne ba na fara fim ɗin. Mun haɗu da su lokacin na zo beddan ƙawata. Muka haɗu da su a hotel, Ni'ima Hotel. Ga ɗakin mu ga ɗakin su, lokacin suna editing ɗin fim ɗin Sirrin Ɓoye. Suka ce min da Allah ina da ruwa, na ce musu eh, sai na ce ya zo ya karɓa. Shikenan daga lokacin da shi da Abdulaziz Ezek yake kowa wanda yake editing fim ɗin Labari Na. Sai suka ce min gaskiya za ki kyau da fim, ya kamata a ce ki shigo fim. Sai na ce gaskiya ni ban da ra'ayin fim, sabila da mama na ni kaɗai take da ita, in bana kusa da ita akwai matsala. Ni ce ita ɗaya mace. Ya ce min a ba matsala, ki san dai yanda za ki yi ki lallaɓa ta ki shigo masana'antar fim. Na ce to shikenan ba matsala, zan koma Bauchi. Idan na koma Bauchi zan yi magana da babata, zan yi magana da babana, ina kuma da yayu maza, zan tambaye su. Akwai wani yayana mun fi good time da shi, sai na fara gaya mai wanda nake bin shi. Sai na ce mai wane kaji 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 na haɗu da wani, na dai bashi labari. Sai ya ce min kin san babanmu ba zai yarda ba, da yake babanmu tsohon soja ne, da girman ka ba sai ya doke ka. Sai na gagara gaya wa babanmu. Mama na kuma da yake ka san mace muna da shaƙuwa tsakanina da mamana, sai na same ta na ce mata gashi gashi fa mama ina so in fara harkar fim. Fim? Na ce eh fim. Ta ce ki faɗa wa babanki. Na ce ba zan iya ba. Ta ce me yasa? Na ce wallahi ba zan iya ba sabila na san halin shi. Sai ta samu babana ta ce za ta mai magana. Sai ta samu babanmu ta gaya mai da bala'i ina bacci aka tashe ni. Fim zaki? Na ce eh. Na dai daure. Duk an hure min kunne dai sannan lokacin fim ɗin kawai in yi shi. Sai baban mu ya ce min abin da yake so da ni idan zan yi fim ya bani ilimi kuma na san waye shi. In zama mai gaskiya, in kama kaina, duk da dai mutum baka isa ka ce 100% zai zama nagari ko wani abu ba. Sai na ce insha Allahu zan kiyaye. Shikenan. Ni dai an banni a gida, sai aka zo kuma bakin me ake cewa bakin fama. Na kira shi na ce mai mun yi magana da mamanmu ta ce min babu matsala, amma ba zan zauna a Kano ba, sai dai idan lokacin da in ke da aiki in zo ni in tafi Kano, in zo Kano in yi aiki na sai in koma gida. Sai ce min babu matsala kar ki damu. Wajen shekara 2 da wani abu fa yanzu. Shikenan kar ki damu.
Aka yi haka sai suka fara wani fim ɗinsu, Cikar Buri, har yanzu ba a sake fim ɗin ba. Shikenan sai ya ce mun, ya kira ni a waya, "Wance, kina ina?" Na ce ina Bauchi. "Ki taho location, za a fara aiki." Za a fara aiki? Eh, za a fara aiki. Shikenan na gaya wa mamanmu, mamanmu ta ce kira babanku a waya, na gurin aiki, sai ki in ya bar ki sai ki tafi. Kamar lokacin ƙarfe 12 rana na kira babanmu na mai bayani, ya ce mu okay, to shikenan, babu matsala, ki je ki, Allah ya kare. Na taho Kano, ban san kowa Kano ba, shi kaɗai na sani a Kano. Muka je ofis ɗin, na zauna da 'yar jakata, sai ya ce min za a tafi Gumel. A Gumel aikinmu za a yi aikinmu da su Aisha Humaira, su Amdaz, su Sultan, su waye duka a location ɗin a fim ɗin. Su Fauzu, su waye duka dai ga su nan. Lokacin duk na fara sanin su, muka yi wani ma'amala har dai aka zo ana mutunci. Aka tafi Gumel. Da aka tafi Gumel aka zo, to abin da ba irin baka sanya yake ba, zaka ke ganin abin kaman irin magic, irin abin dai da baka san shi ba kawai.
Sabo.
Na zo na ga yadda rayuwar take, na shigo ni irin kai na tsaye, ba zan haɗu da wani ƙalubale ba tun daga wanda ya jawo ni ya sa min sha'awan abin a raina, kuma sai ga abin da gari ya zo ya waya. Muka tafi Gumel da muka je Yawa.
Menene abin da gari ya waya?
A Gumel da muka je akwai wani Hamza Dogo, ɗan dago, kowa ya san shi ko a dai masana'antar fim. Hamza Dogo yana gani na ya ce ai akwai wani fim ɗin da zan yi casting ɗin wannan yarinya. Sai na ɗaga kai na kalle shi. Da na ɗaga kai na kalle shi kawai sai na irin fuska haka na ƙi mai magana. Aka zo nan akwai dai abin da ba zan iya faɗan shi ba, zan dai ɗan taƙaita. Aka zo dare yayi, amma fa iyayen gidana yan fim ku yi haƙuri zan faɗa. Da dare yayi ya zo ya ce min in zo za mu yi magana da shi. Kamar ya magana da kai? Eh. Ya zo ya fara min tatsuniya, ai zan miki fim, zan miki kaza, zan miki kaza. Na ci ai ni fim da na shigo fim da yaddan iyayena na shigo fim. In ka ga na yi, wallahi Allah ne ya ce zan yi, idan ban yi ba ban da rabo cikin shi. Sannan tun daga lokacin ya ɗauki karar tsana ya ɗora mu.
Dan kin ce ba za ki fim ɗinsa ba?
Yawwa, dan dai akwai dai wasu abubuwan da ya gaya min bai zama lalle na faɗe shi ba.
Eh, amma me za ki iya faɗa wa masu kallo?
A'a. Kawai ni dai ya gaya min wannan shine abin da ya causing na ce ba zan yi ba.
Misali cewa yake biya wani abin domin ya miki fim ɗin ko
Da ma nan ne da sauƙi malam.
To shi ina wanda aka ba amanaki?
Yana can shi ma yana tsula tsiyarsa.
Bai san wannan ya nemi ki zo wajen sa ba?
Ina, duk abokai ne fa, tare fa na gansu, ya sani ma.
To kiya kike a wannan lokacin?
Na yi zuciya a location ɗin ma na tafi. Allah ya saka wa Aisha Maira da alkhairi, ta ɗauki kuɗi ta bani. Na ce ni Bauchi na gidanmu zan tafi. Bayan nan sai da aka yi wata da watanni. An shiga an a wajen ƙarshen shekarar 2020 ma. Sai akwai wani sunan shi Oka, suna yawo da Sani Danja sosai. Duk wanda ya san shi ya san, duk wanda ya san Oka ya san Sani Danja, tunda abokin shi ne tun da. Sai Oka muka haɗu da shi ya kira ni. Ya kira ni lokacin nan sai ce min in zo Kano zai haɗa ni da Sani Danja. Bai ce zai sani a fim ba gaskiya. Zai haɗa ni da Sani Danja. Lokacin akwai ofis ɗin Sani Danja a wajen rawun ɗin Nasara ko ban san Kano sosai ba. Lokacin na gurin kafin ya koma Airport Road. Muka je muka samu Sani Danja a gurin. Sani Danja ya karɓe ni hannu bibbiyu. Aka yi gaisuwa ta mutunci. Sai ya ce min mama na ta san ta yadda in yi fim, baba na ya yadda, na ce mai eh. Ya ce min to insha Allahu zai iya bakin ƙoƙarin shi ya sani a cikin fim ɗin shi idan lokaci ya taso.
Shi wannan Oka ɗin ko shi Sani Danja?
Shi Sani Danja da kanshi. Lokacin da fim ɗin shi ya tashi, darakta Abba Ɗorayi shi ya directing, shi ya ɗaura min kyamara, first fim ɗina kenan. Lokacin na fara, aka fara samun kyamara na fara Matan Alhaji.
Me sunan fim ɗin?
Ya kirawo ni suna location ya ce min in zo. Shi da kanshi Sani Danja, na tashi na je. Da na je sai ya ce min to gashi gashi ga role ɗina. Da manyan mata iyaye na fa aka haɗa ni.
A me kika fito a wannan fim ɗin?
Malama. Irin na zo irin matan su shagalallu ne kawai duniya suka sa a gaba. Ni kuma na zo.
To amma shi a wannan location ɗin ba a samu wanda ya ce zai miki fim ba?
Babu, babu. Gaskiya ban samu ba.
Sai dai me?
Sai dai alkhairi.
Ka a ce fa kin yi.
Sai Sai dai wannan jawabi nata ya zama kamar ba furodusan kaɗai ta tona wa asiri ba, har da kanta. Domin kuma masu tsokaci na ta ganin baikenta ita ma da ta bar gidansu ta zo shiga fim. Kowa ya sai rariya iya san za ta zub da ruwa. Wasu ma na bayyana su ba su ga ta yi kalar wacce ba ruwanta ba. Kawai shi ɗin da ya tare na da dai sauran maganganu. Inda Sadiq Faruk Sadauki ya ce, wayin fim ɗin dole ne? Ku zauna a gidan iyayenku ku ta addu'a Allah ya kawo muku mazajen aure mana. Me amfanin dole dole wai ku sai kun yi fim? Idan ma sana'a kuke nema ga sana'o'i nan birjik. M Habibu Sahabi ko cewa yi, dama kam tunda kika ɗauki kafar ki zuwa wurin 'yan wasan kwaikwayo, aikin san kin je wurin goge miki hadda ne kawai, ba wurin haddace hadda ba. Dan sauran haddan da ke kanki ma idan kika tsaya goge shi za su yi tas. Mujitafa Nasir ko cewa yi, wannan shine implication din masu shiga duniya, wannan shine starting point ma. Ibrahim A. Hamar ko ya ce, yanda na ga bidiyo a YouTube, gaskiya ban yarda da tarbiyyar ta ba. Ƙarya take, idanuwanta sun nuna dama ta san komai. Umar Tafida ya ce, bata waye ba kenan. Sani Haya Abdullahi Sharɗa ko cewa yi, bata shirya ba da ta fito daga gida. Isa T Sufyan ko cewa yi, he he he, wato da wuri ta ankara kenan. Musa Mansur Sharɗa ko cewa yi, malama, tunda kika ce kin taho daga Bauchi, birthday na kawai ke zuwa Ni'ima Hotel, na san akwai matsala. Umar Isa ko cewa yi, Allah ya miki albarka, ya kare ki daga sharrin kuraye, kamar yadda ya kare ki daga sharrin beraye. Domin kurayen na wajen fim suna kallon ki, sannan ki daina kama sunan kowa, kar ki daure kanki da kanki akan abin da baki da kokwarar shaida da zaki iya kare kanki a gaban kuliya. Bai kamata Freedom ta tuntuɓi wanda aka kama sunansa ba, hakan karawa baran da baki ne. Suleiman Sha'ibu ko ya ce, da yawa matan da suke yin irin wannan tunanin na cewa wani ya so yin lalata da ni, wallahi ƙarya suke. Kawai muna na zato suke yi ga mutum sai su zarge shi da yayi yunƙurin yin lalata da su. Umar A. Jibrin ko ya ce, waye ya kai ta masana'antar da je ta yi aure da duk haka ba zai faru da ita ba. Abdullahi Sani Abdullahi ko ya ce, wannan yarinya ban ga alamunta da nutsuwa a tattare da ita ba. Ba mamaki kuma me ya faru, Allah ya shirye mu. Kamar yadda Freedom Radio suka bayyana a wallafar da suka yi, sun tuntuɓi Hamza kan wannan ikirari nata, sai dai bai yadda an naɗi muryarsa ba. Kana ya musanta duk abin da ta faɗa, gami da bayyana cewa hakan ba halin shi ba ne, kowa ya san shi a masana'antar ba mutumin banza ba ne. To da fatan Allah ya sa mu fi ƙarfin zuciyarmu. Daga ƙarshe ga wani sako na musamman, fi sabilillahi a Maiduguri. Shahararren cibiyar bayar da magungunan musulunci mai suna Alhikima Islamic Medicine tana farin cikin sanar da al'umma garin Maiduguri da ke jihar Borno cewa cibiyar za ta yi rabon magunguna kyauta. Shugaban cibiyar Alhaji Abdullahi Alhikima ya ce za su fara rabon magunguna ne a jihar Borno daga ranar Laraba 12 ga wannan watan har zuwa tsawon sati ɗaya. Don haka dukkan mai wata larura da yake son a tallafa masa da magani kyauta zai iya ziyartar ofishin cibiyar da ke Gomari kan hanyar Damaturu ya karɓi fam ɗin kafin ranar da za a fara ba da maganin, ko a kira wannan lambar waya domin neman ƙarin bayani 09076779927.
Domin rabawa al'umma magunguna kyauta fi sabilillahi domin rage musu raɗaɗi na rayuwa da kuma damuwa. Sunana Abdullahi Alhikima, shugaban shahararriyar cibiyar ba da magani akan matsaloli da suke damun al'umma. Cibiyar mu ta Alhikima tana farin cikin sanar da al'umma kamar yadda ta saba yi a duk shekara, tana ɗaukan wasu lokuta domin rabawa al'umma magunguna kyauta. Wannan cibiya za ta fara wannan aiki ne daga jihar Borno, inda kuma za ta kewaya duk inda rassanta suke a jihohin Najeriya har ma da jamhuriyar Nijar. Al'ummar Maiduguri birnin Shehu, ni Abdullahi Alhikima ina miƙa gaisuwa ga zaɓaɓɓen gwamna Babagana Umara Zulum. Haka ina miƙa gaisuwa da girmamawa ta ban girma ga mai martaba Shehun Borno, wanda masoyi ne kuma uba ne ga wannan cibiya ta Alhikima, kuma ya sa mata albarka shi da bakinsa. Muna godiya mai martaba. Wannan cibiya za ta ba da magunguna kyauta fi sabilillahi a cikin garin Borno tun daga ranar 12 ga watan 7 na wannan shekara ta 2023, wanda zai kama ranar Laraba kenan, inda za mu yi tsawon sati ɗaya muna raba wannan magunguna kyauta a cikin garin Maiduguri. Iyakacin abin da za ka yi in ka zo Alhikima kawai za ka yi rigista da wannan cibiyar, daga nan sai mu ɗau magunguna na duk larurar da take damun ka mu baka kyauta. Wannan tukuici ne daga cibiyar Alhikima. Za mu zo cikin jihar Yobe cikin garin Damaturu, kuma ina amfani da wannan dama wajen gaida gwamna na Mai Mala Buni, kuma ina mai fatan alkhairi, kuma ina gaida mai martaba sarkin Fika da duk sarakunan da suke jihar Yobe. Ni Abdullahi Alhikima ina miƙo gaisuwa ta ban girma. Za mu zo cikin garin Damaturu inda za mu raba magungunan mu kyauta fi sabilillahi a nan birnin Damaturu, babban birnin jihar Yobe, tun daga ranar 25 ga watan 7 na wannan shekara da muke ciki Har zuwa ranar 31 ga watan 7 na wannan shekara ta 2023. Idan ka zo kawai za ka yanki rigista ne na cibiyar Alhikima, daga nan a baka magani kyauta fi sabilillahi har tsawon wannan kwanaki 5. Zan sake zuwa garin Potiskum bayan na bar Damaturu, nan ma zan raba magunguna ne kyauta fi sabilillahi ga mabukata waɗanda suke da larurori kuma ba su da halin siyan magani. Wannan cibiya za ta faranta musu, inda za mu fara wannan aiki ne insha Allahu a cikin garin Potiskum a ranar 5 ga watan 8, wanda shine zai kama ranar Asabar, inda za mu yi aikin har zuwa ranar 10 ga watan 8, inda zai kama ranar Talata. Dama ce ga mutanen Potiskum da kuma al'umma da suke makwabtaka da garin Potiskum su zo su karɓi magungunan Alhikima kyauta. Mun tanadi magunguna akan larurori masu yawa, musamman matsalar typhoid da malaria, matsalar ciwon sanyi na mata da ma na maza, matsalar basir, matsalar olsa da ciwon zuciya, matsalar ciwon sanyi da ciwon gaɓoɓi na ƙashi, matsalar hawan jini da kuma matsalar ciwon suga. Haka kuma da ɓangaren maza masu rauni wajen iyali, da ɓangaren matsalolin aljanu, matsalolin sihiri, kai da ma matsalolin da lokaci bai ba mu dama mun faɗa ba. Mun yi alkawari Alhikima ce wacce ake karɓar magungunanta masu daraja da maƙudan kuɗaɗe. Yau ta ware wani lokaci domin faranta muku al'umma, ta baku magunguna kyauta. Ku yi amfani da wannan dama domin mu samu addu'o'i daga bakinku. Ni Abdullahi Alhikima, da izinin Allah zan cika wannan alkawari in akwai rai akwai lafiya. Ina miƙa saƙon gaisuwa ga sarakunanmu na Najeriya baki ɗaya da shugabanninmu na siyasa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.